To Almasihu Dajjal kenan, wannan shine abin da ya gaya masu Tamimu Dari da shi da mutanen shi. Yayin sai ce, to ku tahi, ku je kuma annabin nan biyayya kafin lokacin da Allah zai bani umarni ya kunce ni in huto in zo duniya. Kuma in ya zo duniya, zai kewaye ko ina duniya, zai siyo ne ƙinta, zai siyo ne kin duniya ko ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tasirin shi ba zai tasiri ba Makka da Madina. Allah zai ba su kariya da mala'iku za su kare Makka da Madina. To a yau duk fitina ta dujal ma da take zuwa, ai bata zuwa Makka, bata zuwa Madina. Duk abu da ake yi, ko da an ce maka Saudi Arabia, ƙarya ce ya zo Makka ko ya zo Madina, sai dai ya tsaya su Damma musu waye na jirkin da ake cewa nan ne shedancin yake, kamar yadda manzon Allah ce. Amma ba dai ba a ce maka Makka an maida ta gurin da za a maida ta yanda ake irin su Jeffrey Epstein da sauransu, zai yi wahala, saboda Allah ya ba Makka kariya. To yanzu wannan shine wannan gurare da ba zai iya ba shiga. To yanzu kuma hallo zai zo, in ya zo ga waɗanda za su bi shi, Yahuda za su bi shi. To manzan Allah shine abin da ya gaya musu, resikin ne na Tamimu Dari ya sa manzan Allah ya zo ya kira wasu sahabbai, ya hawa mumbari, ya yi innal hamdalillah, ya ce musu gashi gashi ga labarin da Tamimu Dari ya bani. Tamimu Dari ɗaya daga cikin ku sun yi balaguro, da suka zo suka sabka il suka yi kaza. Duk manzon Allah ne yake ma sahabbai bayanin abin da Tamimu Dari ya faɗi mishi a game da Almasihu Dajjal. Wannan kuma hadisi shine ake ce ma hadisul jassasa. Jassasa, aka ce jassasa, espion kenan. Kamar ita wannan dabbal wannan kamar tana nan tana espionage ne. Shi yasa an aka ce ai jasus, kamar espion, ko ba haka ba da Larabci? In na yi daidai Larabawa, in aka ce jasus kenan mai bincike, yan leƙen asiri, su ake ce ma jasus. In aka ce jassasa, mai binciken asiri mace. To ita wannan shine ake cewa hadisul jassasa. Wannan hadisi shahararren hadisi ne ga 'yan eschatology, masu ilimin eschatology, iya cikin hadisai na eschatology, saboda in har ka san labarin Almasihu Dajjal kuma ya zama wajibi a ce ka san wannan hadisi abin da ya kumsa. Wannan to shine, dan haka wannan shine ake ce ma hadisul jassasa. Ana ganewa? Tunda na ce bayanin Almasihu Dajjal ba a bisa kan mumbari za ku ji shi ba fa. Tunda yanzu dai na imani da Allah, wannan bayani da nake, da yawan ku a cikin wannan kafa ba ku saba ba jin shi malamai a mumbari a Afirka dai nan, irin wannan malaman mu na gida. In dai akwai wanda ya taba jin irin wannan, sai turo mini malamin da bidiyo kin, gashi bayanin da kai, ga hadisin da ya ka na dujal, na waye, na alamomin tashin kiyama, dukkan shi an detail kamar yadda muka yi anan. Zai wahala, la fakara, zai wahala. Eh, dan haka ai ta faɗa dai na aƙida ko aka na falaloli ko na addu'o'i ko na wannan, babu wannan. Eh, don amma wa'annan yanzu abin da ke faruwa na Gabas ta Tsakiya, in ka gane irin wa'annan hadisai zaka gane abin ba zai baka ban mamaki abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wannan lokacin huto dujal kin ta kusa. Dujal kin duka shine yasa duk waɗannan fasadi da kaga yanzu ake a ban ƙasa, ababe irin na su Jeffrey Epstein, dujal aban iya duniya fa. Kuma akwai wanda suke zuwa su yi communique da shi. Ƴan faran mason suwa suke bauta ma? Dujal suke bauta ma. A bisa kan dollar American, ba kun gani ba ido guda ne akwai wani triangle da ido guda, ido ne na Almasihu Dajjal. Dollar American, ku je ku ɗauki 'yan dollar ku diba, ba kuna ga triangle ba? A cikin triangle me ido guda ko idon waye? Idon dujal ne. Ya aka yi Amurka suka gane da wannan? Sai dai code. A cikin wannan code kin akwai rubuce-rubuce, duka wannan abubuwa ne na numerology juif wanda duka Almasihu Dajjal shine ke yin su. Duk wani abu na bankin duniya da sauransu na riba da ake ci a duniya, mutane suna wahala, duka Almasihu Dajjal ne. Kuɗin wannan na duniya da ake wannan système bancaire mondial, duka c'est contrôlé par Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal, c'est un juif et c'est les juifs qui contrôlent tous les systèmes bancaires mondiaux. Banque mondiale, FMI, wane ne, duka wannan system ne na Almasihu Dajjal. Me yasa sai ku ji an ce kuɗi ko dujal ko dujal ne ko kaza kaza kaza? A'a, dujal kin da gaske ne, mutum ne, dan adam ne, akwai shi da gaske ne, ba ƙarya ba. Akwai iya duniyar nan, iya saman wata il. Wa'ansu suna nuna cewa iya ilkin Angleterre, wa'ansu ce iya ilkin ko wane ne, ko Karaib, ko ina ne, ko il ta Azi, ko ta Shin, ko ta ina ne. Allahu a'lam, ba wanda ya san ina wace il take. Manzon Allah ma bai hudi ba, amma dai Tamimu Dari ce a saman il yake, kuma esprit kin shi iya nan.
A nan duniyar wannan iya zaɓa wanda ya ga dama ya sa su, ya ɗora su, ya ɗora musu wa'insu abubuwa. Ko ita wannan dabba da ta zo gurin shi tana iya transforme ta koma mutum ko ta yi wa'insu abubuwa. Allah ya bashi abu na al'ajabi, kamar yadda Allah ya ba Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Saboda me ake ce musu Almasih? Saboda manzon Allah ya yi qualifier Annabi Isa da Almasihul Huda, Almasihul Huda, Almasih na shiriya. Almasihu Dajjal kuma Allah wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi qualifier shi da Almasihu Dalala. Kuma a cikin wani hadisi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba mai ido guda ba ne. Don haka ya ce amma tunda Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka iya kamanta shi da komai ba a duniya, laisa kamislihi shay'un. Amma ya ce Almasihu Dajjal zai zo ce shi Allah ne, alhalin Allah baka iya kwatanta shi da wani abu. Almasihu Dajjal kwa manzon Allah ce iya da ido guda, iya da ido guda. Don haka wannan shine abin da Almasihu Dajjal ya ce in ya zo duniya, duka duniya sai ya shiga lungu da loko ko ina. Menene yanzu fitina shi a nan yanzu da yake cewa an 40 jours, ba wai yawo ba zai yi ya shiga can da kafar shi kamar yadda wasu malamai suke nuna. A'a, wannan kamar metaphor ne. Akwai ababe na transformation da za mu gani na duniya suna taya, kamar irin su corona da aka kawo, kamar irin yanzu waɗannan ababe da muke gani na LGBTQ, kamar na wane ne wane ne, ainsi de suite. Kamar yanzu yanda kuma lokaci iya gudu, ka gani yanzu daga an ce sahiya ta yi, marece ta yi. To kamar yanzu iri irin waɗannan ne, don zai huto a zamanin da ya kai karamcin lokaci, ko kuma lokacin da ya fara fitowar wannan, zaka gani canje-canje na al'amura na rayuwa ta duniya. To wannan shine kamar akwai maganganu ne ake yi kode, kamar sai ka yi ta'awili, ba wai za ka ɗauke su ba ne sanskin da aka jeho su. To kenan Almasihu Dajjal iya wannan duniyar, iya wannan duniyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sahabbai suka tambaye shi bayan ya kare ya kai a 'yan sartan moment, sahabbai suka ce in manzon Allah iya ba mu labari a game da Almasihu Dajjal, in muka fito daga masallaci sai mutum ya hirgita ma, in ka je wani ya dan wannan kinka ya kai tsammani ma Almasihu Dajjal kin ne. To saboda a lokacin nan akwai wani a Madina, wani yaro da aka yi ta zargi ana cewa shine Almasihu Dajjal, saboda iya ababe na al'ajabi, iya kamar abubuwa da za a zo kamar ya riƙa nuna kamar ababen gaibi, iya faɗi abin suna faruwa, kamar wani maye ne mai sihiri a Madina wanda ake ce mishi Ibn Sayyad. To da sahabbai a zamanin manzon Allah an yi tsammani shine Almasihu Dajjal kin ma, saboda manzon Allah ya kai a wani lokaci ya riƙa éprouver kin shi, a bashi wani test, iya ƙauracewa gari na Madina ya je ya zama shi kaɗai iya maganganu. To sai manzon Allah wataran ya ɗauki sahabbai suka tafi, ana ce a iya gayin abubuwa na mamaki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu, wani kalma da yake so ya faɗi wanda yake ran shi, yace to ya gani yayi tasdiqin shi. Suratul Dukhan, Dukhan, suratul Dukhan. Sai ya tambaye shi, ce akwai wata sura da na sa a kaina yanzu nake so in karanta. Ya tambaye shi Ibn Sayyad, yace wacce ce? Sai ce Addukh, Addukh. Yace ƙarya kake, ai ba wanda ya san gaibi sai Allah. Dan haka ya samu rabin ai Addukh, suratul Dukhan ne ke nema. To daga ƙarshe dai wannan dai aka nuna cewa ba shi ba ne Almasihu Dajjal, shi yaron nan, tunda daga ƙarshe dai aka ce ya ɓace. An tafi wani yaƙi da sahabbai, gurin yaƙin wannan a nan ne, daga nan dai ba a ƙara ganin shi ba. Waɗansu sahabbai suka ce shine wannan Ibn Sayyad kin shine dai Almasihu Dajjal, ya zo ya ɓace kenan, sai ƙarshen duniya zai fito, Allahu a'alam. Waɗansu sun ce a wannan kawai hadisin bai inganta ba, amma dai shi dai Almasihu Dajjal bayanin shi akwai shi, akwai bayanin Almasihu Dajjal. To wannan abin da zai yi kenan, tunda Kirista sun yarda da akwai shi, shine suke cewa Antichrist. Yahuda sun yarda da akwai shi, shine annabinsu na ƙarshen zamani. Musulmi sun yarda da akwai shi. Kenan kun gani, les trois grandes religions, ils sont d'accord a game da Almasihu Dajjal. Kuma su ma Kirista da Yahuda presque description physique kusan ɗaya ce da ta musulmi. Kenan ba zai yi ba. Kun gani, inda hadisin kamar bai inganta ba, maganar da manzon Allah ya a game da Almasihu Dajjal, yanda manzon Allah ya décrire kin shi, kusan haka ne Kirista su ma suka yi décrire kin shi, kusan haka ne Yahudawa su suka ɗauka shine annabin su ne na ƙarshen zamani. In ya zo ga abin da zai na al'ajabi, zai yi ababe wanda Allah kaɗai ne yake yin su, kamar yadda Annabi Isa shi ma zai yi wasu ababe wanda Allah kaɗai yake yin su. Menene Allah kaɗai yake yi? Rayawa. Allah yake rayawa. Mutum ya mutu, ba wanda ya isa ya raya shi ko ta da shi sai Allah.
Amma Annabi Isa iya tada matacce, shi ma Almasihu Dajjal zai tada matattu in ya zo, zai tada matattu. Shi yasa manzo Allah ce ku nemi tsari daga fitinar Almasihu Dajjal, saboda fitinar shi in ya zo na kabari ma sai ta shahe shi, saboda tsananin bala'in da zai zo da shi a duniya. Shi yasa manzon Allah ce ku nemi tsari daga fitina ta Almasihu Dajjal. Kalka ce a'a, tana yawa bani nan zai zo. To manzon Allah ce wanda yake kabari ma in Almasihu Dajjal zo, ƙarshen ta sai fitinar Almasihu Dajjal ta shahe shi. Ta ga kaka hikima ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya zama wajibi ku nemi tsari daga fitina ta Almasihu Dajjal. Allahumma inna na'uzu bika min alfitnatil Masihu Dajjal. Ka nemi tsari in ka zo ta hilka ta ƙarshe, kuma kana neman kariya daga gare shi, ka riƙa karanta ayoyi 10, farkon ayoyi 10 na Suratul Kahfi kowace juma'a, za su baka kariya daga musiba ta Almasihu Dajjal. Don haka wannan shine wane ne ake cewa Almasihu Dajjal. Sai Epstein, su Donald Trump, su waye, duka waɗannan 'yan gidan Almasihu Dajjal ne. Franc-maçon har livre gare su, livre kinan duka irin livre ne irin na Almasihu Dajjal. In ka zo duka abubuwa na Amurka da rubuce-rubuce, in ka tafi Maison Blanche, duk akwai ababe na symbol na shi Almasihu Dajjal. Wa ya zo rubuta su? Akwai disciple kin shi a duniya, akwai waɗanda suna communicate da shi a nan duniya, amma bai huto ba physiquement, bai huto ba, amma spirituellement esprit kin shi iya nan iya yawo duniya. Duka wannan corruption ta duniya da ake yi, Almasihu Dajjal ne. Duk wannan abu na Bankin Duniya, FMI, Banque Mondiale, Bretton Woods, Almasihu Dajjal ne. Duk wannan bala'i da kuka gani na Epstein, zinace zinace, luwaɗi, kaza, yara kankana a neme su, shan jini da ake yi dan ayi kuɗi, dan ayi mi, duk Almasihu Dajjal ne. Duk wannan ɗaliban shi ne, ya koya musu, shi karantar da su wannan abubuwa. A ina suke samun shi? Amma shi dai Almasihu Dajjal iya duniya. To wannan suna share mishi hili ne kafin ya bayyana duniya. Shi Almasihu Dajjal iya duniyar wannan tun zamanin manzon Allah, ba yanzu ba. Almasihu Dajjal iya duniya, ƙarshen duniya zai huto. In ya zo kuma, na gaya muku abin da zai fara yi, zai huto Isfahan ne, wannan frontier kin nan ana cewa Iraq da Iran da Afghanistan, daga nan zai huto. In ya zo kuma, abin da zai fara yi shine ihu zai yi, zai ihu ya ɓata rai. Na farko ce shi annabi ne, na biyu ya ce shi Allah ne. Zai fara ta da matattu. In ya zo kuma, za a yi fatara a duniya, za a yi kusan shekara guda 3, zai kasance za a yi yunwa, za a yi sécheresse, za a yi kaza. In ya zo zai ce ruwa ya sabko, ruwa ya sabko, ya ce tsirrai su huto, su huto. Duk wanda suka yi obeying shi, suka bi shi, su samu arziki, wanda ba su bi shi ba su talauci. Yanzu ana cikin haka haka ne, a lokacin nan Allah zai sabko Annabi Isa. Annabi Isa zai zo duniyan nan. A lokacin Mahadi ya zo, amma Almasihu Dajjal da Yahuda za su fitini musulmai da abin ne kafin ma Almasihu Dajjal ya zo. Kenan kun ga shi yasa nace har yanzu Yahuda sai sun ba musulmi wahala. Akwai wahala gaba, jarabawa tana nan, amma wannan jarabawa ita za ta sa musulmi su haɗa kansu. Yanzu musulmi ba sun fara yarda da 'yan Shi'a ba? To an fara zauwa gurin, an fara jin kamshin hutowa Almasihu Dajjal kenan. Amma Isra'ila da Yahuda za su ci gaba da cin nasara, za su ci gaba da cin nasara. A wannan eschatology kaman parlant ne nake yi wa, ba wai fashin baki ba ne nake na siyasa ta duniya, wanda in an koma géopolitiquement parlant kuma ba haka ba ne. Géopolitiquement parlant, yanzu abin da muke gani a zahiri, Iran tana nan tana cin nasara ko? Shine muke gani ko? To amma eschatologiquement parlant, na gaya muku, Isra'ila, wannan Grand Israel kin da take nema ta yi, he ta kai kusan ta cimma gurin ta kusan ababe, Allah kawai kiyaye. Eschatologiquement parlant fa, amma géopolitiquement parlant to wannan wani abu ne can daban kuma. Za mu bi bisa kan abu na logique da muke gani a zahiri. To amma shi kuma wannan fa batsini ne, saboda mi? Saboda wahayi ne, annabi ne hwadi can ma, su ma Annabi Isa ne hwadi, su ma can annabi wannan Talmudu ne suka ɗauko da maganganun Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine kuma menene? Wa umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. An umurce mu ne mu yi hukunci da abin da yake zahiri, abin da yake ɓoye wannan sani sai Allah. Aka ce sanin gaibi sai Allah. To Allah ka samu dace. Dan haka wannan shine bayani a game da Almasihu Dajjal kenan. C'est le deuxième grand signe de la fin des temps, Almasihu Dajjal. Na muku le premier signe de la fin des temps shine ad-dukhan, la fumée. La fumée a yanzu ga tunan tuni ta fara saura Almasihu Dajjal kenan. Fumée yanzu ba kuna gani ba duka ko ina gabas ta tsakiya menene? Sai la fumée.
Kuma bombe nucléaire wannan guerre nucléaire ita ƙarshen ta sai an gwabza ta. Amma la fumée tuni ga ta nan kuna gani, ad-dukhan, la fumée ga ta nan. Allah ce fartaqib yawma ta'ati sama'u bi dukhanin mubin. Ku tsaya ku dakata har da sama za ta turnike da hayaƙi. Kuna ganin hayaƙi, missile balistique, kuna ganin jan wuta, kuna ganin Isra'ila ta yi jajjawur, Iran ta yi jajjawur, haka ƙasashen Laraba wa'in sun kama da wuta sun yi jajjawur. To haka za a ci gaba da ganin jajjawur jajjawur, hayaƙi hayaƙi, hal a lokacin da za a kai a gwabza almalhama, za a yi ta wannan hayaƙin hal ya kai lokacin da za a yi utiliser kin arme nucléaire, a yi détruire kin les un tiers de l'humanité. Wannan abin sai ya kai ga haka. Les armes nucléaires là, ba za a yi bannir kinsu ba sai an yi utiliser kinsu yawanci, an kashe rabin ko les un tiers na duniya. To a lokacin duka za a yi bannir kinsu. Allah kiyaye. Wannan su ne alamomin tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama su ne muka fara shigowa. Wannan yaƙi na Isra'ila da Iran ba wani abu ba ne wanda zai zo ƙarshe a yanzu. Kuma wannan danga ce daga Troisième Guerre mondiale. Daga nan za a huce a tayi almalhama. Daga almalhama Almasihu Dajjal zai zo, Mahadi ya bayyana wanda zai haɗa kan musulmi. Yanzu da l'autre côté Annabi Isa sabko, a lokacin nan za a yi maganin Yahudu, a lokacin za a kashe Almasihu Dajjal, a lokacin duniya za ta zama na lahiya sai Annabi Isa dawo. Hikimar da Allah ya sa ya ɗaga Annabi Isa zuwa sama, me yasa ake ce mishi Almasihu? Saboda iya tada matacce, iya zuwa abin al'ajabi. Annabi Isa iya yi, Almasihu Dajjal iya yi. Zai ce shifka ta huto, Almasihu Dajjal ta huto. Ya ce hamada ta huto, ta huto. Ya ce ayi ruwa, ayi ruwa. Ya ce matacce tashi, tashi. Haka zai ta yi Almasihu Dajjal in yazo. Haka Annabi Isa iya tada matacce, iya buɗe ma makaho wanda aka aifa da makafta ido, kuturu ya shahwa shi ya warke. Abin da ka ci, Annabi Isa gaya ma. Abin da zai faru gobe, jibi, gata, Annabi Isa duka iya gama waga duka wannan. Allah ba su wannan baiwal. Su biyu ne, shi yasa ake ce musu Almasihu. Wayansu malamai suka ce ana ce musu Masihu wai saboda shi Almasihu Dajjal zai masahal ardi, zai yawo a ban kasa. Ba shi ba ne wannan. Wannan ni dai wannan gurguwar fasara ce ko gurguwar fahimta ce. Abinda na fahimta ni dai nawa a game da shi Almasih, kamar wani wanda Allah ya ba su wata kudura wadda Allah ne yake da wani ɓangare ne na kun kun wanda Allah ya ba su, su ce ma abu ya kasance sai kasance, wanda Allah ne ya ba su wannan. Shine tunda Allah shi al'amarin shi a wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah in ya so na abu ya kasance, kawai zai kasance sai kasance, shine kun fayakunu. Dan haka Almasihu Dajjal da Annabi Isa su bi rak ne a cikin halittu da Allah yi wanda suke iya rayawa, wanda suke iya cewa abu ya kasance, ko ruwa ko abu, ko ruwa iya bori, Annabi Isa ya dakatar da shi, kamar teku ta tashi tana bori, Annabi Isa daga mata magana za ta kwanta, saboda baiwa da Allah ba shi. Ba shi ba ne wa ubri'ul akamaha wal abarasa wa uhil mauta bi iznillah, ko ba haka ba? Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Haka Annabi Isa yake. Shine Annabi Isa ya ce gashi nan iya zawwa ya kama laka, ya kwaɓa laka, ya yi form kin tsuntsu da laka, in ya so sai ya maida ta kamar tsuntsu, fa anfuquhu fihi fa yakunu ɗairan bi iznillah. Sai kuma ya busa, sai wannan lakar ta zama tsuntsu. Zai zo ya tsuntsu na laka. Ba kun san yanzu irin wannan kasake da ake ba, kamar wanda yan Damagaram, yan murya, a murya ba ana doki ba da muna yara, ba akwai dawakai na wasa ba da muke na yara, ko ka zo ma da laka kawai, ku zo muna doki na laka da sauransu. Ai mutane duka sun sani laka wannan za ka iya kai doki da ita, ko kai waɗansu abubuwa, kai faso ne, ko kai wani kanar hakan ga. To Annabi Isa sai iya yin tsuntsu kawai na laka, kawai sai busa mishi rai, kawai sai tashi. Shine Allah ya faɗi a cikin Qur'ani. Shine ce anni kada akhlaqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfuquhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Yace ni ina kama yumbu, in yi faso ne kin yumbu, in maida shi tsuntsu, kuma in busa mishi rai. Wake busa rai? Ba Allah ba? Kuma sai ya ce fa yakunu tayran, kenan me? Kun fa yakunu. Kuna gane? Kenan a nan Allah ya ba Annabi Isa wani ɓangare na kun fa yakunu, shine fa yakun, shine kuma abin sai kasance. Fa yakunu tayran bi iznillah, amma shi ya ce bi iznillahi, da izinin Ubangiji. Shine ya ce lalle na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku, anni ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Anni akhlaqu lakum, ina halatta zuwa gare ku. Wa ke halitta ba Allah ba? Akhlaqu lakum Minat tini, da laka, shine atin, fa anfuquhu fihi. Kuma a lokacin nan sai in zo in busa, bayan na yi halittar da laka sai in busa, fa yaqun, sai in ce kasance, ɗayar tsuntsu, bi iznillah, sai ya zama tsuntsu. Ko ba haka ba? Wa ubri'ul akamaha, zan ce makaho in shahwa ido buɗe, ido buɗe. Wa uhil wannan, wa ubri'ul, gashi da suna abarasa, kuma wanda yake al'abarasa shine kuturta. Wa ubri'ul akamaha wal abarasa wa uhyil mauta, kuma ina cewa mai rai ya rayu, matacce ya rayu, bi iznillah. Wa uhyil mauta kenan, ina raya matacce, amma me ya ce? Bi iznillah, da izinin Ubangiji. Kun ga a can ya ce fa yaqunu dairan, fayakun shine ya ce kun fayakun. Annabi Isa zai ce kasance kaza, sai abin ya kasance. Mutu, sai mutum iya mutuwa. Tashi, iya tashi. Haka Almasihu Dajjal ya ce tsirrai su huto, sai su huto. Ya ce ruwa sama tsage da ruwa, ruwa ya sabko. Ya ce kai na kabari tashi, ya tashi. Su birak Allah ba, shi yasa ake ce musu Almasihu kenan. Allah ba su wani ɓangare ne na kun kunu. Ni wannan abin da nazariyat kita ta zo, abin da ake ce ma Almasihu, waɗansu halittu wanda Allah ba wani ɓangare wanda kawai shi kaɗai ne ke da shi, shine ɓangare na kun kunu. Abu ya kasance, Allah ce ma abu kasance, kasance. Rayawa Allah ke raya, ya ba su wannan ɗan ɓangare. Annabi Isa zai iya raya matacce, Almasihu Dajjal iya raya matacce, Almasihu Dajjal iya cewa ruwa ya sabko, ruwan sama ya tsage sabko, iya cewa tsirrai su huto, su huto. Dan haka wannan shine Almasih, waɗansu halittu wanda Allah ya ba wani ɓangare nashi na kun kunu, iya ce ma abu ya kasance, kasance, amma da izinin shi, shi Allah ya ba su wannan, kuma da izinin shi duk abin da suka ce zai accomplish zai kasance. Kun kunu kenan, an ba su wani ɓangaren wannan. Shine Annabi Isa a can, ku gane da ya ce fa anfuquhu fihi fa yaqunu dairan, fa yaqun, fa yaqun, iya hwadi ya ce kasance, sai abin ya kasance. Fa yaqunu dairan bi iznillah. To Allah ka sa mu dace. Wannan shine bayani a game da Almasihu Dajjal. Wa ake ce ma Almasihu Dajjal? In ya zo duniya me zai yi? Fitinar shi da Annabi ya ce mutum daga halitta Annabi Adamu har ƙarshen duniya babu wata fitina da ta kai fitinar Almasihu Dajjal. Allah ka tsare mu daga fitina ta Almasihu Dajjal. Dan haka wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya, ai wannan yaƙi sai duniya ta zo ƙarshe zai ƙare. Ku gane, duk wani analyst na geopolitics ba zai iya gane maka ba wannan matsala in ba ya koma eschatology ba. Wata ran za mu fashin baki na siyasa, abin da yake na zahiri ne za mu ce abin da zai iya kasancewa, amma abin da zai faru a nan ƙarshen yaƙin nan sai duniya ta zo ƙarshe. Wannan hadisai ne na manzon Allah. Eschatology chrétien haka ta tahi da shi, Jew haka ta tahi da shi. Haka ne yanzu a yanzu suka ce Armageddon ne za a je a yi. Yanzu tuni Kirista da Yahuda su sun san yaƙin sai ya koma na addinai, amma musulmi diya ba su sani ba, saboda musulmi diya ba su karanta wannan fagagi na eschatology. To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa wannan fitintunu, Allah ka kare mu daga gare su. Don haka kenan zan dakata. Abinda ne daidai ga katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shedan. Kenan mun kare addukhan la fumée, mun kare Almasihu Dajjal, za mu ci gaba zuwa ga sabkowar Annabi Isa. In yi so daga baya mu yi magana ta Mahadi, sannan mu yi sabkowar Annabi Isa, sannan ai magana ta Ya Ajuju Ma Ajuju. Wannan su ne alamatu sa'atul kubra guda 10 da zan kawo muku insha Allah. To Allah sa mu dace. Yanzu an yi biyu, to sai a biyo ni kenan insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wanga bidiyo da na tura muku duka dai wannan abubuwa ne wanda ya shahi eschatology juive kenan, abin da ya shahi ilimin akhirin zaman na Yahudawa a bisa kan abin da suka yi imani da shi. Kamar yadda na ce muku, yaƙin zai koma yaƙin addinai ne. Duk wani analyst da mutum zai riƙa yi, in dai na kamar siyasa ne ta duniya zaka ɗauka, to wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya ba za ka taɓa fahimtar ta ba, za ka taɓa fahimtar ta ba. To wannan ga ta nan jassaniyar wannan, me yasa za su yi sacrifice na jassaniya? Video kin na tura shi en anglais, na tura shi en français. Wanda sai laki comprendre l'anglais kenan, wacce wanda na tura kuna iya duka ku shurara. Wannan kuma en français ce, wanda suke jin harshen Faranshi kuma sai ku saurara ku ji a game da ita wannan l'histoire de la vache wannan rouge kin nan. To ina kawo, menene kawo zancen ita wannan saniyar? To in mun koma ko a cikin Qur'ani, Allah ya yi maganar ita wannan saniya, har ma an sabko sura guda wadda ake ce ma Suratul Baqara. Kuma Baqarar nan saboda me aka sabko ta? Bisa kan Yahudawa aka sabko wannan sura, Suratul Baqara, saboda saniyal a ciki kisa ne aka yi. An yi kisa ne, Yahuda suka yi kisa. Da suka yi kisa, sai suka ɗauko bakin ƙoho wani gida suka aji. Da masu gidan suka tashi da sahiya, sai aka zo aka ce ai su ne suka kashe wannan ƴan uwan mutumin wanda aka kashe. Su kuma suka ce ba su ba suka kashe shi. Sai aka fara gardama, su ne ba su ba ne, su ne ba su ba ne. Yan sai suka ce kai, tunda kun ce mu ne, ai babu wani tashi hankali. Ba ga Annabi Musa ba iya magana da Ubangiji subhanahu wataala, a nemo Annabi Musa sai raba mu gardama. In shikenan sai aka je aka gaya ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam abin da ya faru. Sai Annabi Musa sai ya zo, sai Ubangiji ya umarce shi da ya yi bayani, ya gaya ma Allah, ya ce to gashi gashi ga abin da aka yi, ana so a gane waye wannan kisan. Sai Allah ya ce to ga abin da za a yi. Shine halma abin da ya zo a cikin Qur'ani wanda nake muku magana a game da su Yahudawa kuma da ita me yasa suke sacrifice na saniya. Wannan shine na kawo muku. Kamar yadda na ce, mu musulmi a yanzu duk wannan ababe da suke faruwa, Qur'anin wannan musulmi yanzu bisu karanta ta, bisu karanta ta, barantana su fahimci waɗansu abubuwa da suke faruwa yanzu a duniya. Da haka sai a cikin Qur'ani sai Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara qalu atattakhizuna huzwa. Sai ya ce musu qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ko in na yi daidai, ina ga cikin Suratul Baqara. Dan haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce Allah ya umurce ku ku je maza ku nemo saniya, maza maza ku nemo saniya in kuna so ku zo a raba gardama waye kisa. Yan sai suka fara ma Annabi Musa izgili a nan din da ya ce Allah ya umurce ku, inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, Allah ya umurce ku ku yanka saniya. Suka ce muna maka zancen an kisa, kana mu zancen aje a yanka saniya. Ya Annabi Musa, tunda babu irin izgilin da Yahuda ba su ma Musa, kake tsammani annabin ma da aka turo musu bisu mishi ba da'a, bisu ma ba Allah da'a, za su ma Amurka da'a? Sai ƙarshen duniya ya zo, a lokacin da Allah zai finirkin su Yahuda. Dan shi yasa wannan yaƙi da ake da su da Iran ba wai yaƙi ba ne wanda zai ƙare yanzu. Wannan Yahudu na ce muku, Isra'ila ita ce wai gashi da suna au cœur de la géopolitique mondiale. Dan haka kenan sai conflit là shine zai kai mu almalhama har ƙarshen duniya. Wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya, babu wata entité ko wata majalisar ɗinkin duniya da za ta ka ƙarshen ta. Wannan duk wanda zai je karanta duk siyasar za karanta ta duniya, billahi lazi la ilaha illa huwa, waɗan Gabas ta Tsakiya bai zauwa ƙarshe sai duniya ta naɗi. Kuma wannan a bisa kan shi za a yi ƙarshen gwabzawa yaƙi na duniya. A nan za a zuba da jina ne. A yanzu ma a duk duniya ina ne aka yi zuba da jini? Ko gaya mini. Duk duniya ba inda aka yi zuba da jini kamar nan. Kuma a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan za a tashi kiyama. Dan haka a nan za a gwabza almalhama, Armageddon kin nan sai an buga shi. Kamar yanzu wannan wani danga ne zuwa ga shi wannan yaƙin da manzon Allah ke cewa almalhama. To yanzu wannan jassaniya tana da critère wanda ake sacrifice, wanda za a yi construction shi wannan ɗaki na uku na ibada na Yahudawa, Tourism Temple. To shi yasa su za su janyo Amurka su, saboda suna so su kuma Krista Annabi Isa ya dawo. To Annabi Isa kuma an gaya musu a cikin Bible sai lokacin da duniya ta cakuɗe, tribulation, a zamanin tribulation ne Annabi Isa zai zo. To yanzu shine su kuma Yahuda a lokacin nan ne ƙarshen zamani, in aka fara wannan Armageddon, Almasihu Dajjal zai zo shigan musu. To shine kenan sai an cakuɗa duniya Almasihu Dajjal zai fito. Su kuma musulmi a lokacin nan ne Mahadi zai bayyana. Kuna ganewa? Ta ko takin musulmi a cikin eschatology kin musulmi, Mahadi zai zo. Dan ya zo shi zai yi guiding kin musulmi, shi zai haɗa kan al'ummar duka musulmi, shi ne zai kasance imam na duka musulmi. A bayan Almahadi za su tsaya. In ya so a lokacin nan Annabi Isa zai sabko, Kirista da musulmi za su gamu kan guda, su kuma Yahudawa da kafarai duka za su ta kankin Almasihu Dajjal. To a lokacin za a gwabza, ana cikin gwabza yaƙin ne Almasihu Dajjal zai fito. Ana tsakanin yaƙi da Yahudawa da su da kamar musulmi da Kirista Orthodox, a lokacin nan ne Almasihu Dajjal zai fito duniya. Iya duniya a yanzu, iya duniya, kamar yadda na ce muku zan yi bayani a game da shi Almasihu Dajjal kin. Don haka wannan shine abin ne ya gashi da suna abin da yasa ita wannan saniyan nan Da kuka gani na tura muku, kun ji bayani duka da aka yi a game da ita. Kuma da shi Tourism Temple, kamar yadda na ce muku, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam shi ya gina wannan Tourism Temple, aka rusa shi daga baya, Babylonians suka rusa shi daga baya, kuma Crusader waɗanda suka yi croisade, les Chrétiens, suka zo suka fasa. Yanzu shine mur kin yayi saura. To yanzu wannan shine suke so a yi Baitul Maqdis kuma hallo a nan a saman wannan Mur de Lamentation yake. Kaka za ta faru? Yahuda za su rusa ɗakin Qudus, wannan Baitul Maqdis ne. Wannan Baitul Maqdis kin nan Yahuda sai sun bige shi, rusa shi za su. To in suka rusa shi, yanzu ba ga musulmi ana can, Laraba suna bin Amurka, suna bin Isra'ila. Yanzu ba sun gane ba Amurka da Isra'ila take karewa, ba su ba take karewa, su Saudi Arabia, su Qatar, su waye. To yanzu wannan ƙasashen Laraban gaba ɗayan su wannan abin nasu yanzu za su koma su shiga cikin dash, su shiga cikin talauci. Lokaci ya zo yanzu da za su kai sai sun shiga cikin talauci, tun da daman me man fetur ne, gas ne da kariya ta Amerika da take ba su yanzu babu, saboda Iran ta ce ba wata base ta Amurka da za ta zamana a nan, ta ƙare aiki. Me zai faru da su da Isra'ila yanzu? Faɗansu da suke daga ƙarshe, Iran in ta yi consekin Isra'ila, Isra'ila me za ta yi? Ba za ta yarda ba Iran ta yi defeating ƙinta. Za ta yi utiliser kin arme nucléaire ne ta jehwa ma Iran. Ta yanzu daga nan China da Rasha ko da gashi da suna da North Korea su ma a jehwa Amurka kenan. Guerre nucléaire ce duniya, kusan rabin duniya sai an shahe shi. Wanda suka ɗan yi saura in ya so shi kenan. Yanzu kowa gane kankin shi, babu zancen yanzu harkar wani siyasa ko wani harkar addini ne, an bar zancen wannan, za ta koma yaƙin addini ne. A yanzu Amurka sojojinsu an ce yaƙi ne na Armageddon za a yi. Armageddon ana gaya ma sojojin Amurka. Na tura muku wannan whistleblower kin nan. Yahudu, Isra'ila sun ce a shirya, yanzu Tourism Temple za a gina, amma sai an shahe Iran. Shi yasa na ce wannan yaƙi, a ce yanzu ka ce Iran ta ci yaƙin wannan ko kaza, a'a, wannan wani al'amari ne muka shigo yanzu na ƙarshen duniya. Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa yau ko gobe ko jibi a cikin wannan abin da ake. Lalle Iran a yanzu tana nan tana ɗanɗana ma Isra'ila, tana mata lugudan wuta, ita ma Isra'ila tana jewa Amurka, suna jewa ma Iran. Iran yawanci duk musulmi ils n'ont pas le choix a yanzu duniyar musulmi zuwa gaban duka Iran kin dai za a zo a kama ma, saboda duka Laraba yanzu wa yake da ƙarfi wanda za a zo a yaƙi kafirai? Babu. Kafirai sun gama yaudarar su, sun gama musu aiki, yanzu shikenan. Yanzu duniyar musulmi dole za a dawo guri guda, babu zancen Shi'a, Sunna, ɗariƙa, waye, duka daman hayaniya ce. Za a dawo, duk wanda yake ta la ilaha illallahu musulmi ne. Shi yasa kuka ga nake evitan duk wannan abu na wani aƙida, na wani faɗa na aƙida, na wani wane ne, na wani bisa kan wancan hadisi da ifi ne, ingantacce ne, wane ne, a bisa kan kaza, addu'o'i da ake ba da an yi wane ne kaza, an bai inganta ba, ya inganta, duka wannan hayaniya ce. A musulunci, addinin musulunci très simple, baya da wahala. Duk abin da aka maka, sallah, azumi, biyayya ga iyaye, kyakkyawan hali, babu ƙarya, babu cin zalun, babu ka kashe wani wanda ba da hakki ba, babu kaza, wannan su ne sunna ta manzon Allah, su za su saka aljanna. Ba duk abin da aka kirkiro ba na wancan mazahabi, wannan mazahabi, a mazahabin mu ga yanda muke, a fahimtar malaman mu ga waye, wayansu malaman sun ce, wayansu sun ce kaza, an bar Qur'ani an maida ta da kote. To don haka wannan muna cikin alamomin tashin kiyama, su ne alamatu sa'atul kubra, manya-manyan alamomin tashin kiyama ne ke neman farawa a yanzu. To wannan jassaniya kun gani yanda aka yi daga shi, yanzu da ita ce za a yi sacrifice, kamar yanda a can aka yi kisa a cikin Qur'ani, aka ce su je su nemo saniya. Wannan saniyar in sun nemo ta sun sa danga da za a nuna musu waye kishin. Bayan an je an yanka saniyar, saniyar da kyal suka same ta, sai da suka ma Annabi Musa izgili. Kuma aka ce su je su nemo kamar saniya irin wannan, kamar irin wanda suke yanzu wanda suka samu kin irin wa'annan su nemo wadda take kamar masara masara jaja, wadda wahalar samu da kyal suka same ta. Kuma suka yi ta ma Annabi Musa izgili, yaya saniyar wadda take ɗaukan sharat, wadda take ɗaukan, kun ga ai anan ma ai demonstration kin da ake, saniyar kiritar kin da ake gwada, ba wadda ake ta taba ɗaukan sharat ba, ba wadda aka taba mata ba, kamar ni hakan ga me ake cewa bijimi, ainsi de suite. Don duka an gwaggwada irin saniyar da ya kamata. To wannan shine a cikin Suratul Baqara haka suke ta ma Annabi Musa, mahiya, wane ne, wace iri ce, ma launuha, ya launin ta yake, baka ce, hwara ce, Karama mu za mu ɗauko, a ai ka gaya mu wace iri ce mu, a saboda saniya tana ba mu wahala. Haka suke ta ma Annabi Musa ya ce awanin baina zalika, ya ce ku nemo tsaka tsakiya, ita ba uwa ba, ita ba diya ba. An ce kawai su nemo saniya, suka yi ta ma Annabi Musa izgili. To shine da Allah a cikin Qur'ani a suratul Baqara, wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Sai suka ce mishi mi qalu, sai suka ce atattakhizuna huzwa, ya kai annabin Allah, kana mun wai izgili ne ko menene? Annabi Musa ce kala, ya ce a'udhu billahi ana qulu min wannan ana aquna min jahilin. Yace ya zan yi kasance in ina wannan? Yace kun taba gani ina wasa da ayoyin Allah? Allah ne ya umarce ku, inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, ya za ku ce ina muku izgili ne? Ha, sai ya ce ku tahi maza, fafa'alu ma tu'marun, maza ku je ku yi abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce ku ku je ku yi. To don haka wannan shine a game da ita wannan jassaniya, sacrifice kin da za a yi kenan. Wannan tourism temple kin shine yanzu a cikin waɗannan shekarun ne kuma suke cewa 2026, 2027 ya kamata a ce sun yi shi. Kenan suna shirin su rushe wannan ɗaki ne, Baitul Maqdis. Sai mu ga yanzu sai Erdogan da suke nan suna ni calcul politique kinsu da sauransu. Wannan duka harkar calcul politique yanzu ta kusa zawa ƙarshe. Yakin duniya wannan in aka yi shi na uku a gwabza, daga nan an huce almalhama. Almalhama shikenan, sai fito wasu Dujal, sai Annabi Isa, sabkar Annabi Isa. Tunda kamar yadda nace muku a cikin Qur'ani Allah ya nuna wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubha lahum. Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su gicce shi ba. Kuma Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Kenan ya ce ba ɗaya daga cikin ahlil kitabi sai sun shaida cewa Annabi Isa bai mutu ba, sai ya dawo kenan duniyan nan. Kenan kun gani muna cikin alamomin, manya-manyan alamomin tashin kiyama. Yanzu da l'autre côté ga Almahadi, wanda manzon Allah ya bayani ya ce ko da awa ɗaya ta rage kafin kiyama ta tsaya sai Almahadi ya zo. Mahadi in ya zo kenan shine zai ƙara haɗa kan musulmi gaba ɗaya, za su bi Almahadi ne. A lokacin nan ne Annabi Isa zai zo bayan Mahadi ya fito, Almasihu Dajjal. To a lokacin nan za a wannan a gwabza yaƙin, ana cikin shi ne. To yanzu wannan, kamar yadda na ce muku, wannan yaƙi na Iran ba abu ne ba wanda zai ƙare a yanzu. Wannan yaƙi na Isra'ila na Gabas ta Tsakiya sai ƙarshen duniya wannan yaƙin. Amma in calcul ne za ka je kai ko irin wannan fashin baki na siyasa ta duniya, to sai ka iya samun wani solution ka ce saboda man fetur ne, saboda kaza ne, saboda duk akwai wannan. Amma wannan sai gwandar wannan duka wannan abu, yaƙin sai ya koma yaƙin addinai. Sai ka koma eschatology zaka gane shi wannan yaƙin da ake na Gabas ta Tsakiya. Idan fashin baki kawai na kama a ce bisa kan harkar control kin mai ne, control kin dollar, control kin kaza. Su Amurka akwai control kin dollar, akwai control kin kaza, géopolitique da sauransu, géostratégie, géoéconomie, duka akwai. Me amman finalité kin menene? Addini ne, sai ya koma yaƙin addinai. Shi Almasihu Dajjal, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzan Allah, Almasihu Dajjal, manzan Allah ya ce shi wani sarmayi ne, kuma hallo ƙato ne, iya da jiki, kuma ba Yahude ne. Sarmayi ne, ba Yahude ne, ƙato ne. Kamar dai ba za ka ce ba dai a bashi ce a tsoho ne, amma dai kamar sai yan genome zai zo, wanda kuma hallo iya da gabarit sosai, iya da jiki, kuma iya da ƙahoshi guda ta kamar a ƙahoshi ta hagun ta shanye, kamar iya da shan inna, kamar gurgu ne, kamar iya ɗingisa ƙafa shi Almasihu Dajjal. Kuma iya da ido guda, idon shi na hannun dama ya abin ne ya tsiyaye, kamar iya da tsiyayyen ido, idon nashi guda ya tsiyaye, ce kamar abin ne kin raisin, kamar raisin, kamar busasshen raisin, idon shi guda. Don haka shine description physique na Almasihu Dajjal da nace zan muku. Kenan gajere ne, ɗan dukulkushi ne, mai katon gaba, mai katon jiki, kuma hallo iya da yamutsatsen gashi, kuma Bayahude ne, kuma iya da ido guda, idon shi na hannun dama. Shi ne ya ce idon shi na hannun dama kamar ya tsiyaye, kamar ido guda gare shi. Don haka wannan shine Almasihu Dajjal, description physique kin shi shine gajere, ƙato, Bayahude, ƙafar shi ta dama tana da kamar shan inna, kamar iya ɗingishi, kamar gurgu ne, kuma iya da ido na hannun dama wanda ya tsiyaye. Wannan shine Almasihu Dajjal. Don haka shi Almasihu Dajjal kin nan.
Zai huto ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zai huto daga wani gari can cikin Khurasan. Khurasan ina ne? Iran. Iran nan ne Khurasan. Frontier tsakanin Iran, Afghanistan da sauransu, daga nan dai zai huto. Zai huto Khurasan, a nan aka ce zai huto. Nan zai zo, nan zai bayyana a nan Khurasan kin nan. Isfahan, a Isfahan nan ne za a fara ganin shi, shi Almasihu Dajjal. Isfahan kuma a yau ina ne? Isfahan Iran ne. Iran nan ne Isfahan. Nan ne Almasihu Dajjal, a nan zai bayyana, a nan za a gan shi. Kuma in ya huto zai yi pousser kin cri ne, zai yi ƙara. Ƙaran aka ce in yi faras duniya sai an ji ƙaran shi, shi Almasihu Dajjal in ya huto ya bayyana a duniya, in yi ƙara sai an ji ƙaran shi. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi ƙara ne, abinda zai fara yi in ya huto ƙara ne zai yi, shi Almasihu Dajjal. To Almasihu Dajjal, kamar yadda na yi bayani na ce iya duniyan nan ko kuwa Almasihu Dajjal iya duniya tun zamanin manzon Allah yake duniya, kuma tun kafin ma a aiko manzon Allah Almasihu Dajjal iya nan, Allah ya halicce shi. Don haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata fitina mai girma tun da aka halicci Annabi Adamu har ƙarshen duniya har kiyama ta tsaya, ce kamar fitina ta Almasihu Dajjal. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iya cikin kariya daga fitina ta Almasihu Dajjal karanta Suratul Kahfi kowace juma'a, ayoyi 10 farkon Suratul Kahfi, ya ce za su baka kariya daga fitina ta ƙarshen zamani ko fitina ta Almasihu Dajjal. Kuma duk in ka zo ƙarshen sallaka tahiyarka ta ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka riƙa neman tsari ga ababe guda huɗu. Shine bayan ka zo tahiya ka yi salatin Annabi, kana iya cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil kabari, wa a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min musibatil mahya wal mamati, wa a'udhu bika min musibatil fitnatil masihud dajjal. Manzon Allah ya ce ka roki wannan, ka nemi tsari daga azaba ta kabari, ka nemi tsari daga azaba ta jahannama, ka nemi tsari daga musiba ta rayuwa da ta mutuwa. Musibu ga sunan, musibun rayuwa suna da yawa, musibun mutuwa suna da yawa. Musibun rayuwa ga sunan muna gani, talauci gashi nan, kisa, ga abubuwan da muke gani iri-iri, rashin lafiya, cututtuka da ba su da magani, duka suna cikin musibu na rayuwa. Talauci duka iya ciki, ga sunan musibu iri-iri, fitina iri-iri, ga ta nan ana gani ta rayuwa. To ka nemi tsari daga musiba ta rayuwa da ta mutuwa. Musibu na mutuwa suna da yawa, tun daga as-sakaratul maut, lokacin da ranka zai fita, magagi na mutuwa, ga azabal kabari, ga wane ne, duka wannan fitintunu ne na mutuwa wanda mutum ya kamata ya nemi tsari a gare su. To ƙarshen zamani, fitintunun zamani za su yi yawa. Shine manzon Allah ce mu riƙa roƙon Allah ya kare mu daga fitintunu na zamani, na ƙarshen zamani. Ƙarshen zamani al'amari zai cakule, duniya za ta yamutse, zai kai a 'yan sartan moment, in ji manzon Allah ce wani zai zo ya huce wani kabari, ya ga mutane a cikin kabari, ya roƙi Ubangiji inda ma shine a cikin kabarin, saboda yanda bala'i zai bala'i a duniya. Wannan komi ba a fara ba, wannan yaƙi na Iran da Isra'ila, wallahi Gabas ta Tsakiyar nan yaƙin ba a ma fara shi ba. Gaya muku nake, wannan hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke cikin hadisai na ƙarshen zamani, ilimi akhirin zaman, ilimi na ƙarshen zamani. Don haka Almasihu Dajjal ga description physique na baku: gajere ne, sarmayi ne, iya da kafar shi ta dama tana da shan inna, iya ɗingishi, iya da ido guda na dama wanda ya tsiyaye kamar raisin ne sec, busasshen raisin. To haka description kin shi ta zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya zo duniya, me zai fara yi? A wani region zai huto? Daga ina zai huto? Zai huto ne a Khurasan, shine Isfahan, shine Iran. Daga Iran zai huto. In ya huto daga nan zai tafi Jerusalem, ya tafi Yahuda su bi shi. Et il sera accompagné, in ji manzon Allah ce, par 70 000 soldats juifs. Yahuda za su bi shi tunda bai Yahudi ne shi Almasihu Dajjal. Kenan shine suke jire, shine suke so su mali troisième temple. Shi kuma suka ce ba zai huto ba sai an yi troisième temple. Kenan tunda Almasihu Dajjal ba zai huto sai sun yi troisième temple ba, kuma Almasihu Dajjal Yahuda suke jiri.
Shine a gurinsu annabi ƙarshen zamani. Kenan duk abin da za su yi, in arme nucléaire gare su, in mi gare su, za su jefa ta a duniya gaba ɗaya saboda Almasihu Dajjal ya fito. Ku gane? Kenan shi yasa na ce muku muna cikin tashin hankali, muna cikin risque na guerre nucléaire a cikin kwanaki kwanakin wannan ko a cikin wannan duniya da muke. Guerre nucléaire, saboda Iran tana ta lugudan wuta ko tana ma Isra'ila. Isra'ila tana so ta yi troisième temple. Ta ga in Iran tana da ƙarfin nan, tana da wayo, ba za ta bar ta ba ta yi troisième temple. Dole sai ta nema ta yi anéantir kin Iran ko da bombe nucléaire ne. Ku gane, wannan eschatology ce. Fashin baki na siyasa ba zai sa ka gane wannan ba, zai wahala ka gane. Wani duk wata majalisar ɗinkin duniya ko wani convention ba wadda ta isa ta kare wai ta hana Isra'ila ta yi utiliser kin bombe nucléaire. Kun ga Isra'ila ta taɓa respectan wata doka? Ba su respectan doka mana, su outlaw ne. Kuma wannan ƙasar sun ce Allah ya ba su ita. Tunda a cikin Qur'ani akwai inda Allah yake, inda Annabi Musa ke ta wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi dukhulu ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ya mutane na, ku shiga ardal, ku shiga cikin wannan ƙasa muqaddasa mai albarka, ita bai wannan birnin Qudus, muqaddasata allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya baku. Yahuda sun ce Allah ya ba su, kuma Qur'ani ta ce Allah ya ba su wannan ƙasar. To ya aka yi? Duka za mu dawo maganar. A Qur'ani Allah huɗu ya ce ƙasar ce. Kenan yanzu wani ya zo ce musu ta Palestinian ce, ba za su yarda ba. In duk duniya za ka kai Yahuda wata ƙasa, ba za su yarda ba sai nan, kuma ba yanda za su yi su yarda su zamana da wani. To ya za a yi? Arme nucléaire za su ɗauka, duk wanda ya kamata su jefa ma su jefa mishi. Da haka shine wannan Qur'ani ce nake karanta muku, abin da zai faru ne. In dai ka yi imani da Qur'anin, ka yi imani da manzon Allah ko, to ka bar duk wani hayaniya na fashin baki da zaka yi a game da wannan matsala ta Gabas Tsakiya, ka shurari wannan abin ka ji abin da zai faru kenan. Dan haka wannan shi yasa nace ba fashin baki ba ne wanda bai san addini sosai ba zai iya maka shi, ya iya gane ma me yake faruwa a yanzu. Me yasa duk duniya ba wanda ya isa ya tsaye da Isra'ila? Me yasa kuma duk duniya suke tsoron Banu Isra'ila? Ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Horon shi Ingila da sauransu, kowa tsoro ke ce Isra'ila ta yi laifi. Saboda me? Su ba za su gane ba, amma ka karanta Qur'ani za ka gane me yasa. Kamar Trump da nace muku, Trump babu yadda za a yi sai ya kai ma Iran hari. Ba haka ba na gaya muku? Nace il n'a pas d'autre choix. Har rantsuwa na muku nace Trump sai ya kai ma Iran hari. Saboda me? Duka sai ka karanta wannan eschatology zaka gane, zaka gane. To wannan da nake karanta muku, Isra'ila gudun da nake ta jefa makamashi na nukiliya ga Iran. Eh, shine nake ma gudu. Kuma abin da ƙarshen ta zai faru ne, sai an yi utilisation kin arme nucléaire a duniyar wannan tamu. Tana yiwa da ran muna kallo, mutane sai sun ga wannan abin ƙarshen ta, saboda yanda yanayin duniyar yanda ta shiga a yanzu, akwai risk kin guerre nucléaire kafin a kai ga Armageddon kin. Armageddon kin sai an yi shi, shirye-shiryen shi ne ake yi kenan. Wannan shine don description physique na Almasihu Dajjal. Ba Yahude ne, kuma shine ake na ake share ma guri tun daga sai Epstein file. Duka abubuwa ne wanda Almasihu Dajjal ne duka yake sa musu wannan abubuwa aka. Duk wani abu na fasikanci da abubuwa da aka yi a duniya, da irin wani abu da Banu Isra'ila suka ci gaba da mallakar duniya, akwai pouvoir daga Almasihu Dajjal, akwai pouvoir na Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal kenan iya duniyan nan a ina yake? Zan kawo muku wani hadisi mai ban mamaki kuma mai ban tsoro. Almasihu Dajjal, kamar yadda na ka description physique kin shi, c'est un juif, Bayahude ne, sarmayi ne, iya da gabarit mai katon jiki ne, kuma gajere ne dan dukulkushi, kuma iya da murɗaɗɗen gashi, kuma iya da kafa kamar mai shan inna, kafar ta dama, kuma iya da ido guda na hannun dama wanda yake kamar raisin sec, kamar wanda yake idon nashi ruwan idon ya tsiyaye. To wannan kuma a bisa kan goshin shi an sa kafara ko kafir. Don kenan wannan shine description kin da manzon Allah ya kawo a cikin hadisai. Kafara a bisa kan goshin shi, kafiri ko kafir, shine Almasihu Dajjal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya ce, tun da aka halicci Annabi Adamu har ƙarshen duniya, ya ce ba wata fitina wadda ta kai fitina ta Almasihu Dajjal. Kenan kun ga ba ƙaramin al'amari ba ne, wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne, babban al'amari ne. A don haka shi yasa manzon Allah ya koya mu addu'a Don mu nemi kariya daga fitina ta Almasihu Dajjal da fitintunu na zamani. Ga su irin wanda muke gani yanzu a duniya, wanda sun zama ruwan dare gama duniya. A nan ga yaƙe-yaƙe, a Afirka ga yaƙe-yaƙe, ga kisa, ga kisa, ga kisa na 'yan ta'adda, na 'yan waye, duk mun zo ƙarshen duniya. Alamomi ne na tashin kiyama. Don haka yanzu wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sallah bai yi ba, sai ya ce ma Bilal ya tashi ya je ya kiran sallah. Azahar, bayan azahar ne, la'asar ba ta yi ba, sai sa Bilal ya tashi kiran sallah. Sai sahabbai suka ce, a yau lokacin sallah bai yi ba. Sai ya ce a kirayi duka kowa a gama a masallaci, kowa ya zo masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya kira. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya hau munbari ya yi huɗubatul haja. Wace ce huɗubar da ake cewa huɗubatul haja? Ita ce wadda wataran des fois in zan yi ta ina yin ta, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ila akhiriha. Ita ce ake cewa huɗubatul haja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya huɗubatul haja, sai ya ce, kun san me yasa na tattara ku a nan a yau? Sahabbai suka ce Allah da manzon shi su ne masu sani, Allah da manzon shi su ne masu sani. Don haka sai ya ce, to na tattara ku ne ba don komai ba, sai dai wani bayani da na jima ina muku a game da Almasihu Dajjal. Yau ɗaya daga cikin ku ya zo ka mini wani labari mai ban al'ajabi, kuma wani labari wanda ya ƙara faranta mini rai, saboda ya tabbatar da abin da na faɗi muku a can baya a game da Almasihu Dajjal. Ya ce wannan sahabi ba kowa ba ne, shi ne Tamimu Dari radiyallahu anhu. Tamimu Dari sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da Kirista ne, daga baya sai musulunta ya zama musulmi. Tamimu Dari wataran suna balaguro a cikin teku, suna cikin bato, suna balaguro za su tafi wani gari. Sai dare ya musu akan hanya, suka zo wata il, sai suka sabka a saman wata il. Da shi da mutanen shi suka ce bari su sabka a nan su kwana a nan, a saman ilkin nan su kwana, gobe kuma su ci gaba da tahiyarsu. Don haka lokacin da suka sabka, magariba za ta fara yi, duhu bai shiga ba. Suna sabka saman ilkin nan, sai suka tsinkayi, sai wata dabba ta zo gurinsu. Dabbal wannan duka jikinta gashi ne, daga gabanta har bayanta, baka iya bambanta ina ne gaba ina ne baya, baka iya bambanta ina kanta yake ina wutsiyarta take. Dabban nan duka gashi ne jikinta a lulluɓe. Ta zo musu, sai ta musu magana. Da ta musu magana, abin sai ba su tsoro. Sai da ta yi magana, Tamimu Dari sai ya ce kai, ya ce wannan aljana ce ina gani. Sai ta ce a'a, ta ce ku diba, ni ba wannan bai kani, akwai wani mutum iya cikin wata grotte, wani kogi, kogin dutse. Ta ce iya cikin wancan, ku zo. Ya ce iya so ya ji labarinku, iya so tambaye ku a game da waɗansu ababe. Ta ce ku zo ku dai ku gan shi. Sai suka taso, Tamimu Dari da shi da mutanen shi, suka tahi suka shiga cikin wannan grotte kin. Yanzu da suka shiga grotte kin nan, sai suka isko wani mutum ƙato musclé, iya da muscle, kuma suka ga an ɗarme shi wani irin ɗarmu da basu taɓa ba gani, in ji Tamimu Dari, waɗansu irin kaca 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 ƙarahuna da basu taɓa ba gani a rayuwarsu. An ɗarme shi, ƙawahuwan shi da hannuwan shi da kan shi duka an gangama su, kan kawai ake gani ya ɗago hakan ga, amma duka an mishi wani dunƙule, an dundunkule shi da kaca. Sai suka ce kai canka, wannan mi kai aka kawo ka cikin wannan al'amari, aka saka cikin wannan abu? Sai ce kai, ni ba wannan ba yasa na kirawo ku, ku tambaye ni me yasa ni cikin wannan hali, ba zancen ku ba ne. Abin da nake so in ji, ku su wane ne, me ya kawo ku nan wannan ilkin? Wannan ilkin a nan ne yake shi Almasihu Dajjal. Ya ce me ya kawo ku wannan ilkin? Sai suka ce mun zo wannan ilkin ne, mu Larabawa ne dai, mun huto kaza kaza, za mu yi kaza za mu yi. Ce to shikenan. Sai ce ina so in tambaye ku in ababe. Ya tambaye su, ya ce ina so ku bani labari a game da Lac ta Tiberia, ɗabari, wata Lac de Tiberia. Suka ce tana ne. Ya ce tana hudda ruwa? Sai suka ce eh, tana hudda ruwa. Ya ce ina so in tambaye ku da fleuve na Efrat, yaya ruwa iya couler, Iya gudana? Suka ce eh. Ya ce to ina tambaye ku, ku bani labari, akwai wata source nan wadda take Yemen, ana ce mata Zurad. Suka ce eh, ita ma tana zub da ruwa, akwai ruwa a cikin wannan source kin. Ya tambaye su ya ce to ina tambayar ku a game da annabin ƙarshen zamani, wani Balarabe da aka ce za a turo a Saudi Arabia. Shin an turo wannan annabi? Sai suka ce mishi ƙwarai da gaske an turo shi. Eh, ana ce mishi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce to ya kamata lalle wajibi ku mishi biyayya. Sai ya tambaye su ya ce to shi wannan annabi hal ya yi hijira ya koma Madina, ya koma gata da suna Ɗayyiba? To Ɗayyiba shi ya ce Madina ita ce Ɗayyiba, Ɗayyiba ya ce ya koma Ɗayyiba, tunda ana ce ma Madina Yathrib kuma ana ce mata Ɗayyiba kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi. Sai ya ce hal ya koma Ɗayyiba? Sai suka ce ƙwarai da gaske ya koma Ɗayyiba. Sai ya ce to lalle ku je ku mishi biyayya. Ya tambaye su akwai wani daciye, shine wata dabiniya ta Baisan. Suka ce ita ma dabiniyan nan, dabinan nan na gurin nan Baisan kinan da ya tambaya suna ɗiya da yawa. Sai ya ce to shikenan. Sai suka ce to kai kuma waye? Ka kare duk mu tambayoyi da sauransu, to kai wane ne? Sai ya ce ni ne Almasihu Dajjal. Kowa tambayi ku ce sunana Almasihu Dajjal. Ya ce kuma lokaci zai zo wanda zan huto in bayyana kaina a duniya, kowa ya san wane ne ni, amma a yanzu lokacin bai yi ba da zan huto. Don haka ku koma kuma wannan shi annabi biyayya. Wannan shine Almasihu Dajjal. Bayan duka ya kare musu tambaya, ya ce wannan ruwa zai ƙahe na Tiberiya, na Ɗabariya zai ƙahe. Ya ce wannan fleuve na Efrat shi ma zai ƙahe. Duk lokacin kenan, a lokacin nan zan wasu ya ajuju ma ajuju za su shanye duka ruwa na duniya da sauransu. Yanzu a fare duka ya ce musu wannan dabinan shi ma zai tsaye da ɗiya. Ya ce kuma lalle wajibi ku je kuma shi wannan le messager la da aka turo muku, ku je ku mishi biyayya. Kafin ni nake fitowa, ku je ku yi biyayya. Almasihu Dajjal kenan. Dan haka kenan Almasihu Dajjal wannan zamanin manzon Allah ne. To an halicce shi, shine Annabi Adamu, tun zamanin annabi halitta Annabi Adamu har zuwa yau Almasihu Dajjal kowane annabi sai da ya nemi tsari, Allah ya tsare al'umma shi daga fitinar Almasihu Dajjal. Dan kowanne an gaya mishi irin fitinar shi, ba a sani shi ya bai sani lokacin shi zai zo ko ba lokacin shi ba. An ce dai kai dai ka nemi kariya daga gare shi, shi Almasihu Dajjal. Dan haka Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ma al'umma shi wa'azi, kamar yadda manzon Allah ce ba wani annabi sai da ya gargaɗi al'umma shi a game da musiba ta Almasihu Dajjal. Yace dan haka ni ne ƙarshen annabawa. Yace ni na gwada muku fitina ta Almasihu Dajjal, na muku description physique kin shi fiye da yanda ma waɗanda suka gabace ni ba su yi ba. Na gaya muku wane ne shi Almasihu Dajjal. Dan haka dan ku kiyaye, kuma ga kariya a game da Almasihu Dajjal. Yanzu sai aka tambaye shi don ka sai wannan sai suka tahe su Tamimu Dari. Bayan ya ce musu zai zo duniya, kuma ya ce in na zo duniya, ya ce zan kewaye ko ina duniya a kwana 40. 40 jours zai siyo ne kin duniya shi Almasihu Dajjal. 40 jours kin to ba kamar wannan ba ne, ya ce un jour correspond à ninna ne kamar un an, et le deuxième jour correspond à un mois, et le troisième jour kamar une semaine. Wannan gashi da suna un an, un mois, une semaine, et le quatrième jour comme le restant de abin ne kamar jour régulier de quoi. Shine kenan abin da zai kenan, phase huɗu ne zai shi Almasihu Dajjal. To wannan shi ma parabole ne aka yi, wanda zuwa gaba zan yi bayani a game da shi. Ɗan nan kamar ya ce gashi da suna un jour comme gashi da suna une année, kuma ya ce le deuxième jour comme un mois, le troisième jour comme une semaine, et le quatrième jour kamar jour kin mu hakan gade na yau da gobe. To amma wannan a cikin parabole ne yake.